Sarki yau ya yi hukunci a masarautar shi. King Eze mai Palace yau ya hukunta Palace. To, me za ka ce? Ya ba za ku ba su haƙuri ne ko kuma za ku ɗauke shi a matsayin kawai abin da ya dace?
A wuri kana maganar mai Palace, mai Arsenal ne ai ya riga da ya bar Palace. Bara mu ce mai Palace ba, ya riga da ya bar Palace. Ya mu ce mai Arsenal ne ya hukunta su a bisa zunubansu da suke yi duk shekarun ba su suke ba mu problem. Amma da Allah ya yi za mu ci su, dawa cin mun so ya yi fi haka. So Allah ya tsakaita musu cewa ba za mu ci su da yawa ba. Mun tafi 3 point, mun tafi clean sheet. Ina ga ba abin da ya fi wannan daɗi. Mun je ne za mu ci su kuma mun ci su. Ba sa ba sa mana ƙwallo ba, mun tafi 3 point. Dama duk bukatan mutum kenan, ya buga wasa ba zira mishi ƙwallo ba kuma ya tafi clean sheet, kuma hakan ya faru.
Duk dai wanda ya ci zomo, in ji Hausawa sun ce, ya ci gudu.
Exactly.
Yaya gabanin da za a gab da za a tashi wasa, na san ciki ya ɗuri ruwa, ya ka ji a wannan lokacin?
Eh, ka san duk mutumin da aka ce ma yana da ƙudurin cin kofi kuma ya riga da ya winning wasan shi, ba abin da ya rige mai. In dai bai ƙara ba, to kai ya bari ya ƙara mishi. To fatan mu, in ba mu ci ba, in ba mu ƙara ba, to kar a ci mu. To duk waɗan ala su kuma da su a ce sun equalizing ya zama to the same level. Kaga kuwa an suka equalizing sun jika mana ruwa. To duk fatan mu, mu supporters, fatan mu a tashi haka, ba mu ƙara musu ba, a tashi haka, shine fatan mu.
Yan ƙwallo na ta fita. Saka tun a first half yana ta ɗingishi, ana dawowa minti 60 70 an fitar da shi. Saliba ma ba a dawo da shi ba. Sannan akwai wani daga cikin 'yan ƙwallon ma wanda aka sake fitar da shi. Ina ganin kamar mutum uku aka fitar yau. Wannan fatigue ne ko kuma dai yawan matches ne da ya musu? Domin ina ganin a sati ɗaya sun buga wasa uku kenan. Me kake gani a game da haka?
Eh, yawan matches, ka san yawan matches, aka ci gaba player matches ba tare da ana rotating ɗinsu ba, za ga suna tsohon injury, aka za a ƙara injury akan injury. To shine ake samun irin wannan. Kamar Saka dai normal daman ya fara ya yi training successfully, amma da aka gama training sai ya fara jin zazzaɓi. To ana ƙwallon ma zazzaɓin ne tashi mishi, shi yasa suka rasu. Amma ba wani problem ba ne Saka. Kamar Saliba dai, up to now dai ba mu san menene ba. Do ana da second half ba dawo da Saliba ba.
Idan na lura abubuwan da suke faruwa a wannan lokacin, za a shiga lokacin da ake buga wasa bayan wasa, wasa bayan wasa, ba hutu, domin ba international break a wannan lokacin. Lokacin da ake tafiya a bar waɗanda ba su iya ba kenan. Kuma a daidai wannan lokacin shine za ka ga ana tafiya a barku a baya. To yanzu na ga kuna kan gaba, ya kake gani? Ba za ku maimaita abin da kuke yi ba, domin kun saba fa?
Ai in dai kana da kyau, to a irin lokacin ne ya kamata ce ka ba wa na bayan ka tazara, yanda ko da ka samu matsala gaba, kafin su zo su ci maka, har gara ka warware ka miƙe. Amfanin sayan players kenan. Yanzu wannan ya kwanta, kamar Saliban da ya je ya kwanta aka cire shi, kafin ba dawo da shi ma ba aka samu na kuma wannan aka sa shi is kusan equivalent to Saliba. Ba za mu ce da ya fi Saliba ba, amma kusan ɗaya ne. Da aka sa shi bai nuna mana cewa wani cikas ba. To yana da kyau a ce in dai kana son ka ci kofi, to dole sai an ce ma dole sai kana da players ɗin nan, babu wannan, wannan zai abun nan.
Gashi dai kuna cin wasa. Tun da aka fara season ɗin nan wasa ɗaya kuka rasa. Abokan hamayyaku kamar Manchester United a yanzu dai halin da ake ciki sun fi ku abin da ake cewa kuzari da zafin nama, domin gashi cin wasa kuke amma jikinku a mace ke. Hakan ba alamun tsoro bane kar su zo su ci muku?
A'a, ai Manchester United tsakanin su maki 6 ne. Wanda suke bin mu a table tsakanin su maki 4 ne. To me abin tsoro a ciki? Mun in ba mu ci su ba, to ayi draw. Sun nemi draw ne kawai quality, so defending game suka mana, muka samu su ƙwallo, suka samu suka fita. Shi ne ma muka ji daɗin wasa, muka ji daɗin wasa da su.
In fayyace maka tambaya ta dai.
Eh.
Kamar a halin da ake ciki yanzu, magoya bayan club ɗin Manchester suna jin ƙarfi fiye da ku, duk da cewa kuna kan tebur.
Fara jin tsoron su?
Ta ya za mu tsoron Manchester United, wanda muka bi su har Old Trafford mun ci su, har gidansu muka bi su muka ci su? Tsakaninmu da su maki 6. Sai sun buga, sai mun losing wasa uku, wasa biyu, kai sai mun losing wasa uku kafin Manchester United su kama mu. Saboda me? Ba su da kwallaye. Sai mun losing wasa uku kafin Manchester United ta kama mu. To kaga ba abin tsoro, me za mu yi tsoro? Mu ne muke da players inda muke ji da kanmu, mu muke defenders wanda in babu wannan, wanda zai buga a madadin shi. Mu muke da midfielders, in babu wannan, wanda zai buga abun nan ɗin shi. Mu muke da every position da ake tunani, kowane position a Ingila mu muke da bibbiyu, uku uku. To wa za mu ji tsoro?
Suna cika baki.
Wannan derby ce.
Suna cika baki cewa in dai har Arsenal ne akan tebur kuma ana tafiya kamar yadda ake tafiya yanzu, to lalle sai sun kaɓo ta.
Wannan ta riga da ta canza zani yayi. Abin da ya faru bara wancan shekaran ba lalle ba ne ya faru yanzu. Ta riga ta canza zani. Duk wani abin da na duk wasu mistake ɗin da muka yi a baya, ai riga da mun san error ɗin mu. Abin da ya faru shekaran can mun gyara. Yanzu kuwa ba abin da muke kalla kaman kofin nan. Insha Allah wannan shekaran bara mu ba mabiyan mu kunya ba, za mu taho da kofin Premier League. In fact, duk wasu kofiffuka da suke England za mu ci su.
Baka ganin abin da yasa suke ganin cewa kamar za su iya zuwa su wuce ku saboda kun sha yin irin wannan, in an tafi an tafi sai ku kasa? Domin yanzu ma ana cewa giwa ce ta hau kan itace.
Baka ji abin da
Wato ta mishi nauyi. Duk cikin ƙaramin lokaci za ta iya karya shi ta faɗo.
Baka ji abin da na faɗa maka ba? Ta canza zani. Tsarin da ake buga wancan shekaran ya bambanta na yanzu. Ba kamar wasan da aka yi wancan shekaran ba ne, muna kan tebur, daga baya ka ji wannan wasan an yi draw a ci mu. Yanzu ba duk wata team ne za ta haɗu da Arsenal za ta san cewa ta haɗu da team ɗin da take complete, ko ina very intact. Duk a England team, ina son ka gane, England team gaba ɗayanta babu team inda take da squad, complete squad ɗin Arsenal. Kaga ko duk wanda zai haɗu da wasan Arsenal, shi ne mu shi kar Arsenal su ci su ko draw. Shi ba wai zai je da niyyar ya ci Arsenal ba ne, damuwar shi kawai ya riƙe Arsenal. Ta yaya zai ya riƙe Arsenal kar su ci shi? Bacin wannan, muna da strategies. An ka ta wannan open play, za mu ci ka ta set piece. In ka ta set piece, there's a lot da za mu iya cinka.
Da ba ku Eh, cuku cuku.
To sai ya kamata ka gane abin da ake tsoron mu ma kenan yanzu.
Daga ƙarshe dai, wai da kyar na sha ya fi da kyar aka kama ni. Wannan wasa kun sha da kyar, amma ina taya ku murna. Congratulations, Arsenal.
To, thank you.